خالق خلقه من تراب. أحبتي في الله، hakika muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wata mai albarka, watan rahama, watan gafara, watan ‘yantawa daga wuta a cikin kwanaki 30, wanda wa'annan kwanaki sun zama kamar kifta da bismillah. Kamar yau muke cewa za a fara watan azumi, kamar yau mutane suke kuka ga tsananin zafi, ga wahala azumi, ga maganar tattalin arziki, wahala kan wahala. To amma wanda ya haƙuri, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi lada cikin haƙurinsa. Allah ka ba mu lada. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana ni'ima a wannan wata, wannan wata mai albarka, watan Alƙur'ani, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi don ya zama rahama ga gafara da ‘yantawa daga wata gabayansa. Hakika mun ɗanɗani zaƙin ayoyin Alƙur'ani, zukata sun raurana, idanu sun zubar da hawaye, al'ummai da dama sun koma ga Allah, an dinga yawata istighfari da neman gafara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hakika Alƙur'ani littafi ne na shari'a, duk wanda ya bi shi ba zai bata ba. A cikinsa akwai bayanin al'ummar da suka zo kafin mu, a cikinsa akwai labari ga al'ummar da za su zo nan gaba. Kai, Alƙur'ani hukunci ne tsakaninmu, duk wanda ya riko da shi hakika ya shirya zuwa hanya madaidaiciya. Alƙur'ani Allah yana ɗaukaka al'umma da su, yana wulaƙanta wasu al'umma da su. Mu sani wannan Alƙur'ani ba mu da wanda ya bi shi, idan muka riƙe shi da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi mun tsira. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ummatal Islam, a cikin wannan lokaci da muke ciki, ‘yan uwanmu ‘yan Falasɗin suna cikin kakanikayi da bala'in Yahudawa waɗanda suke aika musu rocket rocket da bom bom, ana kakkashe su a cikin gidajensu. Daman al'adar Yahudawa ce su aikata irin wannan aiki duk shekara a watan azumi, suna hana bayan Allah su sallah a Masjid al-Aqsa. To amma da ikon Allah a wannan lokaci Allah ya bawa Kata'ibul Qassam damar aika rocket rocket, wanda duk da sinadarin da Isra'ila take da shi, wato inji mai tare rocket, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa wa'annan bayin Allah Kata'ibul Qassam kai hari a cikin Tel Aviv. Hakika wannan nasara ce. Ya hukamal Arab, ya hukamal muslimin, hakika tsoro ba naku ba ne, dukiyar nan za ku tabku batta. Hakika ya wajaba ku haɗa kai, ku haɗa kai da Turkiya, da Malaysia, da Indonesia, da Iran, da Yaman, da Kudus, ga baki ɗaya a kai hujum, ku haɗa kalma ku kalma ɗaya. Fala takhafu fillahi lawmata la'im. Hakika lokaci yayi wanda zai taimake musulunci ya taimake shi, wanda ba zai taimake shi ba ya fito fili a gane wane ne shi. Hakika lokaci yayi musulmi su daina bacci, su daina tsoro, a rage munafunci, a daina son kai, mu riƙe Allah Tabaraka wa ta'ala, mu riƙe kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A kullum abokan gaba muna kallon su, suna kallon mu, sai su gwada mu, shin za mu tsorata? Shin muna da imani? Shin mu riƙe Allah sosai? A duk lokacin da suka taɓa mu, suka ji mu da imanin mu, wallahi ba su sake ba, wallahi ba su sake ba. Ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hakika Nigeria ƙasa ce mai alkhairi. Allah ya sanya alkhairi a cikinta da arziki, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Sai ta zama target mahdufa ta ɓangaren abokan gaba da 'yan ciki da waje, da mai sallar da wanda baya sallar. Abin takaici, idan ka duba shekara 40 baya, za ga alkhairan da muke da su a ƙasar nan ta Nigeria yanzu babu su, yanzu babu su. Saboda me? Da ni da kai muka taimaka. 'Yan Najeriya da kan suka yi ƙoƙari suka ruguza, suka ɓata wannan ƙasa. Yanzu babu wanda yake jin daɗi a cikin Najeriya. Har waɗanda suke cikin hukuma, suke cikin siyasa, su ma bala'insu ya ishe su, bala'in da suka samu kansa a ciki ya ishe su.
Amma wannan hannunmu ne, hannunmu ne ya kulla mu shi, hannunmu ne kai mu wannan guri. To lallai lokaci yayi da 'yan Najeriya su farka, 'yan arewa su farka. Kisan da ake da sace-sacen da ake ya isa haka, ya isa haka. A ce wani musulmi mai sunan musulmi shine yake sace mutane, sannan ya ɗauki bindiga, banda kuma rashin hankali ya ce zai kabbara. Me ya haɗa sace mutum da kabbara? Ka sace mai sallah ka ce Allahu Akbar, me alaƙar wannan? Sannan a haɗa ka da Allah, baka san girman Allah ba, ba za ka sake su ba sai ga kuɗi. Hakika wannan musiba ce ga 'yan Boko Haram, kullum ana kashe su, ana gama suna sake dawowa. Saboda al'amari ne makirci na abokan gaba. Sannan mun ji labari an ce America za ta yi sansani a Nigeria. Wannan musiba ce babba. Wato an fara sai da Afirka kenan, kamar da China ta yi katutu a cikin Afirka, ana shigowa. Rasha za ta kama gaba ta ƙasar Sudan, shi an fara dawowa, an sake sabon mulkin mallaka Afirka. Mu kuma a dinga bin mu ana kashe mu da vaccination na COVID-19 da COVID-20 da 2022, abubuwa kala-kala ana kashe mu, banda matekumin da ake kai su asibiti ana dura musu allura, ba mu san wace irin allura ba ce. Da ƴaƴayenmu da ake musu allura haihuwa bacin an haife su na sati ɗaya sati, ba mu san wace irin allura ba ce. Za mu ga haihuwar da ake shekara 20 30, mace ta haifi 'ya'ya 12 15, yanzu duk ta ragu, sai ga kowa 'ya'yansa uku. Tattalin arziki ya yi wahala, rayuwa ta yi wahala, a hankali hankali muna raguwa, muna raguwa har ta kai turawa sun zo sun mamaye Afirka sun ƙwace. To lallai bil akhas Nigeria ya kamata mu san halin da muke ciki, mu daina san kanmu. Duk abin da muka tara za mu tafi bashi, gidaje ne, motoci ne, abin hawa ne, wallahi duk tafiya za mu ba su. Sannan ba abin da za mu gani sai abin da muka aikata a cikin kabarinmu. In khairan fa khair wa in sharran fa shar. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya shugabannin al'umma, shugabannin Nigeria, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni da duk wanda Allah ya ba su madafan aiki, su ji tsoron Allah akan talakawa. Su sani wallahi tallahi babu kafara sai Allah ya titsaye su akan abin da suke aikatawa. Sawa'un shugaban ƙasa yana ƙoƙarinsa, amma wasu al'umma sun hana shi, duk abin da zai na alkhairi ya kasa yi, to lallai ya sani cewa Allah ba sai ya tambaye shi, kuma shine kaɗai zai bashi ladan da yake buƙata a wajen Allah. Ya gwamnonin arewa, ku ji tsoron Allah, a dinga ba 'yan fensho albashinsu. Mutum shekara 60 65 yana aiki, yana hidima, sai da lokacin da ya zo duk ƙarfinsa ya ƙare, ya zo ne ya fensho da gratuity ya rasa. Wallahi wannan abun kunya ne, wallahi wannan abun kunya ne. Iyayenmu ka je ka ga yadda suke fama akan wani banki, Bompai banki menene, abin takaici, tsoho ya zo tun safe har yamma ba a bashi kuɗinsa, kuma ba da wata sana'a sai wannan. Ya riga ya zama retired gabaki da kwakwalwar ta zama retired, ƙarfin jikinsa ya zama retired, ba abin da zai yi. Amma ya zuwa neman abin da za a bashi 30,000, 20,000, ga iyalai, amma a rasa a bashi. Kuma akwai hanyoyin da za a samu riba, akwai hanyoyin da za a samu abin da za a taimaka al'umma. Kullum mu dinga komawa baya. Ya 'yan siyasa, lokaci ya yi addinin siyasa da neman duniya. Ƙaruna ya tafi ya bar dukiyarsa, ba ta amfana shi da komai ba. Kai ma mai kuɗin za ka tafi ka bari, mai mulki za ka tafi ka bari. Wallahi mu koma ga Allah. Abin da ake fama da shi a wannan lokaci, abin da ake so a kulla wa Nigeria na bala'i, na yaƙe-yaƙe, wallahi Allah ne kaɗai san. Allah ne ka san irin iyakacinsa, Allah ne kaɗai ke maganinsa. Wallahi ahibbati fillah, lokaci yayi wanda za mu yi malaman mu magana. Ya malaman mu, ku ji tsoron Allah, a dinga faɗan gaskiya billati hiya ahsan, a dinga koyar da ilimi, idan ka sami ilimi ka bayar, a dinga nasihanceceniya, wal amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Kar kai wa'azi dan ka samu mukami, kar kai wa'azi dan ka samu abun duniya, kar kai wa'azi dan kai shuhura, kai wa'azi dan Allah. Ya shabab al'umma, ya samarin al'umman musulunci, mamakin yadda muka samu samarinmu suna karanci a masallatai, suna karanci a wajen wa'azuzzuka. Amma idan ka je wajen bal, wajen table tennis, wajen badminton, wajen kallon sinima, wajen wasanni, su ne a ciki. Ka je kasuwannin mu ka gani, duk samari ne wanda yake kamata a ce su ne masu jihadi, amma an bata musu tunani, an cika zuciyarsu da abin shaye-shaye da saba Allah. Yaushe za su yi jihadi? Yaushe za su shigo mantar Sayyidina Ali da Khalid bin Walid da Usama su riƙe tutar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah? Shi sa wa'azi ake kawai, mai san Allah ne ke zuwa masallaci yake jin wa'azi.
Amma al'ummar da ake wa'azin nan su ba sa zuwa su ji. Yaushe za a gyara ƙasar nan? Yaushe Najeriya ta zama a bisa darbin da Usman bin Fodi ya batta, tana hukunci da shari'ar Ubangiji? Wannan abin takaici ne, abin aikuka. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hakika ƴan uwa mata su ne iyayen al'umma. Duk namijin da yake tunƙaho ta ɓangaren sa ke fitowa. Duk tarbiyyar da ake ta ɓangaren uwa ake samu. Ba a samun ɗan adam mai tarbiyya sai ta hanyar mahaifiya. Idan ka ga yaro ya lalace, tarbiyyar mahaifiyarsa ce. To lallai ya kamata ku ji tsoron Allah wajen tarbiyyar da kuke yi. Ku dinga tarbiyyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba ku lada a ciki. Ku dinga tarbiyyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ko da ya tambaye ku za ku ba da amsa akan abin da kuka sani na gaban tarbiyyar ku. Hakika wannan rayuwa abin takaici ne. Muna ganin samari, muna ganin 'yan matanmu suna fita sallah kamar ba sai azumi ba. Da azumin ana zuwa ana sharholiya, ana saba Allah Tabaraka wa Ta'ala a watan azumi. Wannan abun kunya ne. Ya ummahatul mu'minat, ku hana 'ya'yanku fita tsirara. Maganar abaya, ko da abaya ko ba abaya, dama akwai sutura, akwai sutura, akwai hijabi na al'umma. Mace ta rufe jikinta. 'Ya'yan mata a koya musu kunna, a koya musu kunya da tsoron Allah. Yanzu sai abin takaici, sai ka tadda 'ya mace ba ta jin kunya, tana kallon namiji fuska da fuska, ido da ido, saboda ba samu wannan tarbiyya ba daga wajen iyayensu. Hakika iyaye mata, idan kuna so Najeriya ta kyau, sai kun fara tarbiyya tun daga gida. Allah ya muku albarka, ya ba ku ilimi mai amfani, ya ba ku tsoron Allah wanda za ku yi mu tarbiyya. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hakika Allah Tabaraka wa Ta'ala nasirun wa mu'ayyidun nabiyya, nasirun ahlal haqq. Allah mai agaza mazuwa gaskiya ne. Kwanan nan muke jin labarin almutahawwir al-indi, wato COVID-19 da ya fito a ƙasar India, wanda nau'i ne na corona ta daban, ba irin na Ingila ba, ba na South Africa ba, ba na Brazil ba. Ukuba ce Allah ya aiko musu dan ya nuna wa al'umma cewa al'umman musulmi ta ƙasar India ba su ne sanadiyyar kawo COVID-19 a ƙasar India ba. Muna ji bara yadda aka dinga kama musulminmu, ana dukansu, wasu ana kashe su, aka daina siyan abincinsu, ana cewa su ne suke kunna wuta ko kuma su ne sanadiyyar kawo COVID-19 a ƙasar India. To amma Allah ya nuna mana a yanzu addinin su shi ya taimaka musu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kama hannunsu da kan suke rurguza gudajensu da gumakansu, suke hallaka su da kansu, saboda sun san cewa allolinsu, idols su ba su amfani su da komai ba. Sun roƙe su ba su ba su amsa ba, ko sun gane addinin musulunci ne addini na hakika. Mun ji labarin wasu da dama suna shiga addinin musulunci. Hakika duk wanda taimaki addinin musulunci, Allah zai taimake shi. To ya Allah, ka mana maganin sharrin abokan gaba, ka mana maganin sharrin abokan gaba, ka haɗa al'ummar musulmi yadan wahidatan, su zama suna taimakon kawukansu, suna maganin abokan gabansu. Hakika lokaci yayi wanda za mu koma ga Allah gaba, mu koma ga Allah gabaki ɗaya. Yadda watan azumin nan ya zo ya shuɗe, wallahi mu ma za mu shuɗe. Wata rana babu mu, ka'an lam yaghnaw fiha. Da ƙarshe nake addu'a ta musamman. Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan malam wanda ya gina wannan katafaren masallaci, ya gina wannan mu'assasa mubaraka. Allah ya sakanta masa da alkhairi, ya sakanta masa da alkhairi, ya ƙara albarka da alkhairi da ni'ima a cikin kabarinsa. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka ba mu alkhairi. Akwai ƴan uwa da dama da suke taimaka mana a wannan masallaci, kamar Alhaji Suleiman, wanda ya zo ke gyara masallaci, ya ɗauki nauyin gyara wannan masallaci da kulawa da shi duk a cikin aljihunsa. Allah ya nuna masa alkhairi, ya ƙara albarka a cikin dukiyarsa. Duk wanda ke da wannan niyya ta alkhairi da son taimaka al'umma musulmi, wanda baya ƙyashi, tabbas akwai masu ƙyashi, amma wanda zai ce dukiyarsa ya ba da fi sabilillah, sannan bai damu ba, sannan baya so ka yabe shi. Wani zai baka sai ya so ka yabe shi, sai ka faɗa a rediyo sai ya ji daɗi. Amma mutumin da baya so ka faɗa, cewa ke kar ka faɗa saboda Allah, hakika wannan kyakkyawar zuciya ce. Allah ka ba mu irinta. Da a ce masu kuɗin mu za su haɗu, wallahi da ikon Allah za su yi maganin talauci a Nigeria. To amma kuwa so yake sai an ambace shi, sai an ce kayi kaza, kayi kaza. Akwai bawan Allah makwabcin wannan masallaci, alƙalan alƙalai, Alhaji Mukhtar Adam, Allah ya ji kansa, ya masa rahama, ya kasance mai kula da wannan masallaci ne. Da duk wanda suke kula da wannan masallaci bayan malam, Allah ya sakanta musu da alkhairi. Da wanda ba faɗi sunansu ba, akwai wanda baya so a faɗa, wanda kuma an faɗi sunansa, Allah ka ba mu ikon yadda za mu taimaki addinin musulunci. Hakika babu abin da ya rage a hannunmu sai taimakon addinin Allah. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya Allah, ga mu gare ka, Mun tsaya a watanka, watan Ramadan, watan Alqur'ani. Mun yi tsayuwa don ka gafarta mana. Allah gafarta mana. Muna neman rahamaka. Mu masu zunubi ne, ba mu da alfahari, ba mu da abin da za mu yi bijinta gare ka. Gare ka muke neman rahama, ba mai rahama sai gare ka. Kai ne mai yafiya, ba wanda sai yafe mana in ba kai ba. Ya Allah, mun tsaya a dallatul qadari, muna fata karɓi addu'ar mu. Ya Allah, kar ka sami nadama, kar ka sami hasarar wannan rana. Ya Allah, abin da ya addabe mu, Allah ka mana maganin sa. Abin da mu kasa, Allah ka iya mana. Abin da mu kasa, ya Allah ka iya mana. Allah ka maganin abokan gaba, da wanda muka sani da wanda muka sani ba. Allah ka cire bagina da hasada a cikin zuciyar muminai. Abin da ke addabar musulmi a wannan zamani, musulmi dan uwanka yana maka hasada, yana maka bakin ciki, ya za ka ci gaba? Ya za mu ci gaba? Musulmi na dan uwansa hasada akan abun duniya. Wallahu musta'an. Abun kunya, abun kunya, abokan gaba sun mana ca, mu muna kashe kanmu da kanmu. Wallahi tallahi, idan ba mu dawo ba, sai Allah ya bala'ance mu da wani bala'i, kada Allah ya mana shi. Ya Allah ka kan musulmi, ya Allah ka kan musulmi. Wa aqulu qawli hadha, astaghfirullahi lakum.